قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة والنعمة المزداة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى الدين. فاللهم اجعل كل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم، ولا تجعل للشيطان فيه حظا ولا نصيبا، وارزقنا خير الآخرة والأولى. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na shiryarwar Alƙur'ani. Allah Maɗaukaki yana cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Allah Maɗaukaki a cikin wannan aya mai albarka, cikin wannan sura mai albarka, yana cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, ay alladhi nazzala al-furqana ala abdihi, wanda ya saukar da al-furqan shine al-Qur'ani, wanda ke rabewa tsakanin tauhidi da shirka, tsakanin bid'a da sunna, tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin musulunci da kuma waninsa, sa'annan tsakanin adalci da zalunci, abinda ke rabewa tsakanin kishiyoyi guda biyu shine tabarakallazi nazzala al-furqan, ay allazi nazzala al-furqan, wanda ya saukar da al-furqan shine al-qur'an, ala abdihi, gabawansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabaraka ay ya albarkatu, wato ya albarkatu, sai ce liyakuna lil alamin nadhira, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai gargaɗi ga talikai. Wannan aya ce wacce take karantar da musulmi gabaki ɗaya cewa risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam risala ce kafatan linnasi, kamar yadda Allah Maɗaukaki yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi nadhiran bashiran wa nadhira. Allah ce ba mu aiko ka ba face mun aiko ka ga mutane gabaki ɗayansu, ka zama mai musu bishara kuma mai musu gargaɗi idan sun saba wa dokar Allah, cewa Allah zai yi fushi da su kuma zai musu uquba tun a duniya kafin lahira. Wannan sai yake nuna Allah Maɗaukaki daga cikin shiryar da Ƙur'ani ta kawo wa al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma duniya gabaki ɗaya shine gargaɗi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan Alƙur'ani ya zama ga talikai gabaki ɗaya. Wannan aya dalili ne akan cewa babu wani makhluki da zai ji saƙo na addinin musulunci, wato a doron ƙasa, mutum ne ko aljani, ya ƙi yin imani da shi face Allah subhanahu wa ta'ala zai masa uquba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun thumma lam yu'min bi illa dakhala an-nar. Yace babu wani ba yahudi, babu wani ba nasari, shine Krista, da zai ji labari akan ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙi yin imani da ni face sai ya shiga wuta. Kaga tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Nan akwai sifa ta ubudiyya, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, kuma ita ce siffar da manzon Allah ya fi so a siffanta shi da shi, shine siffa ta ubudiyya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune, wata baiwar Allah tana yabo na bege ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce wa fina rasulun ya'lamu ma fi gadin, a cikinmu akwai manzo da ya san me zai faru gobe.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin haka sai ce da'i ma taqulin, a hirɗinki bar wannan maganan da kike faɗi, wa quli billazi qabla, sadarin baitin da kike faɗi gabanin wannan ki ci gaba da faɗi. Innama, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tatruni kama atratin nasara masih ibn Maryam, kada ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda Kiristoci suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa dan Maryam, suka bashi siffa ta uluhiyya. Innama ana abdun, ni bawa ne na Allah, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah kuma manzan Allah. Wannan ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya haɗa mu a halka na gaba, za mu ji bayani akan siffofi ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.